To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Auren Zumunci wanda Rahama A. Muhammad ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji irin firar da ake yi a waya tsakanin Abdullahi da masoyiyarsa kuma 'yar uwarsa Haniya, inda har yake ce mata, kin san wani abu? Haniya ta ce a'a. Ya ce to a kusa da hajiya ta nake miki wannan maganar, kuma na ƙara sautin lasifika tana jinki. Ta ce kai Abdullah, ka ce tana jin abin da nake cewa, don Allah me yasa ka yi min haka? Ya yi dariya ya ce kunya kike ji? Ta yi shiru. Ya ce sori gimbiya, hajiya ta ba surka ta ɗauke ki ba, ki daina jin kunyar ta, kin ji ko bebi na? Haniya ta ce masa ina jiran ka yau ka zo, ina so za mu yi magana da kai, amma ba gida za ka je ba. Abdullahi ya ce ina kuma za mu haɗu? Haniya ta ce gidan yayi Shamsuddin za mu haɗu. Me dalilin da yasa kika ce kan na zo gidanku mu yi zancen a nan? Ta ce kar ka samu damuwa, idan ka zo za ka ji ko me. Abdullahi ya dage sai ta faɗa masa dalilin da yasa ta ce ba za su yi zancen a gidansu ba. Haniya ta rasa yadda za ta yi, dole ta faɗa masa cewa saboda abbana baya so ina yin zance. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Abdullahi ya ce ni dama na san abban ne ya hana ki yin zance da ni, ba wai zancen ba ne baya so ki, na fahimci abba ni ne baya so in yi zance da ki. Na ga yanayin yadda ya mun ranan nan da ya gan mu tare. Abba ya yi miki miji ne? Haniya ta ce abba bai yi min miji ba, kuma ko ya yi min miji ba yadda zan yi ba, sai wanda nake so zan aura. Abdullahi ya ce haka ne, amma ina so ki sani ba zan riƙa zuwa wani gida mu riƙa yin zance a ɓoye ba. Wannan rashin gaskiya ne. Gidan ku zan riƙa zuwa. Idan kin gana daina zuwa gidan ku zance, to shine ya faɗa min da bakinsa ya ce kan na kuma zuwar masa gida. Sai na haƙura da zuwa zance gidanku. Kar ki ce za ki damu kanki. Dama an ce duk auren da za a samu matsala shine auren. Za ka ga yayi ƙarko, kuma auren akwai alheri sosai a cikinsa. Don haka karki damu, wannan ba wata matsala ba ce. Haniya ta ce shi kenan Abdullahi, sai ka zo. Suka yi sallama. Hajiya Bilkisu ta kalli Abdullahi ta ce abana, me yake faruwa ne tsakaninka da Haniya? Abdullahi ya ce Hajiya, wai Abba Zakari ne yake so ya kawo matsala a tsakani. Ina ganin baya son aure na da Haniya. Hajiya Bilki ta ce hakika na yi tunanin haka. Alhaji Zakari ba zai baka yarsa ba. Ka san abin da yake tsakanina da su. Ni kaina na so na yi maka magana a kan Haniya. Alhaji Zakari baya so na ko kaɗan, shi da matarsa Hajiya Umma. Tun kafin a haife ku suke nuna min tsananin tsana. Ba sa so na ko kaɗan ni da 'ya'yana. Abin mamaki sai na waye gari na ji ka ce kana son Haniya. Na so in hana ka tun farko, sai na yi tunanin ban san abin da Allah ya haɗa ba tsakanin aurenka da Haniya, shi yasa na yi shiru ban ce maka komai ba. Ina taya ka addu'a, idan akwai alheri akan wannan abu Allah ya tabbatar mana da shi, idan babu alheri kuwa Ubangiji ya watsa wannan lamarin. Abin da zan faɗa kenan akan al'amarinku. Abdullahi ya saki ajiyar zuciya ya ce hajiyar mu, haƙiƙa ni ma na yi mamaki da na tsinci kaina akan son Haniya, bayan na san Alhaji Zakari da Hajiya Umma ba sa ƙaunan mu ko kaɗan. Wai kuma lokaci ɗaya sai na tsinci kaina akan son Haniya. Hakika ina mamakin wannan al'amari. Gaskiya so bai yi min adalci ba da yi min wannan abu. Na so in nemi aure gidan da za a yi mana kallon mutunci da daraja, ba gidan da za a yi mana kallon ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Amma Hajiya, ko a yanzu kika ce in bar son Haniya zan iya barinta, ko da son ta zai zama ajalina. Ba na fatan na ga na yi abin da zai ƙuntata miki rai. Muradi na kullum in kasance mai faranta miki. Ya kike gani hajiyata? Ki bani shawara akan wannan lamarin. Hajiya Bilki ta kalli ɗanta sosai ta yi nazarinsa. Hakika ta san idan ta ce za ta hana Abdullahi ya auri Haniya, hakika zai iya fadawa cikin wani hali.
Yana son Haniya sosai, ita ma Haniya tana son Abdullahi, gaba ɗayansu suna son junansu. Amma bacin haka da ba za ta bari ya auri Haniya ba saboda iyayenta. Abdullahi ya ga hajiyarsa ta yi shiru sai ya ce, "Hajiya, ya na jikin yi shiru?" Hajiya Bilki ta ce, "Abana, ban da abin da zan ce akan wannan al'amari, amma mu bari yan uwanka su zo sai a yi shawara da su a ji abin da za su ce. Ka san ma abbanka ma bai san wannan maganar ba. Ina tunanin faɗa masa, ban san yadda zai ɗauki maganar ba." Shikenan hajiya ta, ranar yaushe za su zo a yi shawarar? Hajiya Balki ta ce, "Ka san duk ranar Asabar suna zuwa gaba ɗayansu, idan suka zo sai a yi maganar." Ya ce, "Allah ya kai mu Asabar ɗin." Ta ce, "Amin, ka tashi ka je ka ci abincinka." Ya ce, "To hajiya." Ya je ya ɗauko abincin ya zauna suna hira yana ci. To misalin ƙarfe 5 na yamma Abdullah ya isa gidan su Haniya, ya shiga da motarsa cikin gate ɗin gidan. Abdullah ya buga wa Haniya waya ya ce, "Ƙanwata, gani na iso gidan, ina jiranki." Cikin murna ta ce masa, "Gani nan fitowa." Ta yi kwalliya, ta sa riga da siket ɗin atamfa, kayan sun yi mata kyau sosai. Haniya ba fara ba ce can, wankan tarwaɗa ce, sai dai gaskiya akwai kyau. Tana da hanci har baka, bakinta ɗan daidai, idonta dara-dara. Doguwa ce siririya, ba ta da ƙiba sosai, shekarunta 18 a duniya. Su kenan su biyu a wajen iyayensu, daga ita sai yayanta Shamsuddin iyayensu suka mallaka a duniya. Don haka ake ji da ita a gidansu. Akwai tazara sosai tsakaninta da yayanta Shamsuddini, don sai da ya shekara 20 a duniya sannan aka haifi Haniya, aka samu 'yar so da ɗan so. Haniya da Shamsuddin sun ga gata, ko in ce ma suna kan gani, ana ji da su sosai a gidansu, har danginsu na wajen uba suna nuna musu so sosai. Su ko su Abdallah ba a son su saboda ba a ƙauna Hajiya Bulki a danginsu. Gashi Hajiya Bulki ta zama jikinsu, ‘ya'yanta tara ita da Alhaji Ahmad, takwas duka maza ne, ɗaya ce kawai mace, Zakiya, tana gidan mijinta. Gaba ɗayansu ‘ya'yan nata ta aurar da su. Abdallah ne kawai bai yi aure ba, shi ma tana shirin aurar da shi yanzu. Gashi Allah ya yi wa 'ya'yan Hajiya Bulki albarka, gaba ɗayansu Allah ya musu ɗaukaka, dukkansu manya-manyan ma'aikatan gwamnati ne, ga harkar kasuwanci suna yi, ko mai suka juya shi Allah sai ya yi wa abun albarka. Saboda haka suke ƙara jin haushin Hajiya Bilki ita da 'ya'yanta. Ɗaukaka ko Allah ya riga ya bata, ta zame musu ƙarfen ƙafa, Allah ya riga ya ɗaga ta, kainuwa ce ita da shan Allah. To saboda irin ƙiyayya da dangi suke nuna musu, kawai sai suka rabu da su, suke harkokin gabansu su da 'yan uwansu. To bayan Haniya ta gama shiryawa, ta ɗauka ƙaton hijabi ɗinta ta sa, wanda ya rufe mata ko'ina a jikinta, hatta tafin ƙafarta ba a gani, hijabin ya rufe. Ta fito daga cikin ɗakinta tana yawo cikin hijab ɗinta. Mahaifiyarta ta kalle ta, abin ya bata mamaki. Haniya da bata son hijabi yau ita ce da ƙaton hijab tun daga sama har ƙasa. Abin ya bawa Hajiya Umma dariya. Ta ce, "Ke kuma Zalika, ina zuwa haka da wannan hijabin haka?" Haniya ta yi dariya ta ce, "Umma, sunan da kika sa min kenan." Ta ce, "Ya abin da ya ban mamaki, ban taba ganin kin yi irin wannan shigar ba. Lafiya ki kalau kuwa? Me ya same ki?" Haniya ta ce, "Umma, don na yi irin wannan shigar sai ya kasance kuma ban da lafiya? Kawai na ji ina son in riƙa yin shigar mutunci ne." Hajiya Umma ta ce, "Allah sarki, yar gidan Umma, kin kyauta. Shigar mutunci tana da kyau sosai. To yanzu ina za ki?" Haniya ta kalli mahaifiyarta ta yi murmushi ta ce, "Kira na ake yi a waje." Hajiya Umma ta ɓatare ta ce, "Wa yake sallama da ke?" Haniya ta ce, "Umma, wani ne muka haɗu da shi ran nan." Hajiya Umma ta yi shiru tana tunani. Haniya kuwa ta ƙosa ta fita ta je wajen Abdullah. Ya daɗe da bugo mata waya, gashi har yanzu bata fita ba. Ta kalli ummanta ta ce, "Dan Allah umma in tafi, kin ga ya jima da zuwa, kar ya ce na yi masa wulaƙanci." Kallonta kawai ta yi ta ga Haniyar duk ta ruɗe.
Hajiya Umma ta bata damar fita. Da gudu Haniya ta fita falon. Hajiya Umma ta bi ta da kallo. Ta ce, ikon Allah, wannan waye haka Haniya ta ruɗe haka a kansa? Ta yi ta tunanin wannan al'amari. To Haniya ta isa wajen Abdullah da hijabin ta ƙato, tana tafi da shi zulum zulum da ita. Abdullahi yana ganin ta tun kafin ta isa wajensa take masa murmushi. Tana isowa inda yake fito cikin motar ya dunkula hannunsa ya ce mata, ranki ya daɗe gimbiya tauraruwa ta. Hakika na yi farin ciki da ganin ki cikin irin wannan shigar. Kwarjininki da ɗaukakaki sun ƙara bayyana da kika yi shigar nan. Na gode miki. Haniya murmushi ta yi masa kawai ta ce masa, barka da zuwa yayana. Yawwa ƙanwata. Suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa, Abdullahi ya kalle ta ya ce, ranki daɗe, ina so ki min bayanin abin da yake faruwa a gida. Na jikin ce kan na zo gida hira, mu je gidan yayi Shamsuddin. To ki min bayanin abin da yake faruwa. Haniya ta yi ajiyar zuciya ta ce, Abdullahi, wai shin me yake tsakaninku da dangin su Abba? Na fahimci ba sa son ku, me kuka yi musu? Abdullahi ce, ba wani abu yake tsakaninmu da su ba face ƙiyayya. Ba sa son hajiyarmu ko kaɗan, ‘ya'yanta ma ba sa ƙaunarsu saboda abbanmu ya auri hajiyarmu. Kin san ita ba 'yan Najeriya ba ce. Tun da Allah ya haɗa ta da abbanmu suka ce ba zai aure ta ba, wai ba a san asalinta ba, ita kuma a lokacin da ta baro gida ba a hayyacinta take ba. Ta shiga tsananin tashin hankali a lokacin. To daga bisani sun je da abbanmu, an ce mahaifinta ya bar garin kuma ba a san garin da ya koma ba, ba inda ba su je sun tambaya ba. Wasu su ce musu mahaifinta ya bar garin gaba ɗayansa shi da iyalansa, ya ce da su ya koma Najeriya, kuma ba a san gurin da yake ba a nan Najeriya. Ba inda abu bai je ba neman danginta amma bai samu ba. Akan haka sai ya aure ta. Allah ya riga ya haɗa su, ba su isa su raba ba. To kin ji dalilin da yasa suka tsani hajiyanmu da 'ya'yanta, abin asali ya faru. Haniya ta ce, su ma banda abinsu an yi abu shekara da shekaru amma har yanzu ba su haƙura ba. Abdullahi ya ce, rabu da su, kin san Allah Haniya, yadda nake ji na, kin san duk wanda ya taka hajiya ta wallahi sai na taka mutum ko shi waye. Da an yi mata rashin mutunci muna yara ta yi haƙuri, a yanzu kuwa ƙarfinmu ya kawo, wallahi ba a isa a yi mata abu a gabanmu ba ina kallo in ƙyale. Duk wanda yake so ya gana girmama shi to ya daraja min iyayena, wanda yake neman masifa ko ya wulaƙanta min su, mutum ko shi waye ya wulaƙanta min iyayena sai na wulaƙanta shi. Kin san Allah Haniya, gwamma ka taɓa ni ka zauna lafiya da ka taɓa min iyayena. Banda kamar su, kin san iyaye daraja gare su, dole ɗa ya ji da iyayensa. Haniya ta kaɗa kai ta ce, wannan haka yake Abdullahi, gaskiya ka faɗa. Suna cikin hira Alhaji Zakari ya shigo da motarsa gate ɗin gidan. Haniya tana ganin motar abban nata jikinta ya kama rawa. Ta kalli Abdullahi ta ce, Abdullahi, ga abba nan. Ya kalle ta ya ga duk ta ruɗe, jikinta sai rawa yake yi. Abdullahi ya ce, karki damu, insha Allahu ba abin da zai yi miki. Bai gama rufe bakinsa ba sai ganinsa suka yi a gabansu. Ya kalle su ran shi a ɓace ya ce, Haniya, ba kya jin magana ko? Magana da na faɗa miki ran nan baki ji ba ko? Ta ce, dan Allah baka ya haƙuri. Wata irin tsawa ya daka mata, nan take ta gigice. Ya ce mata ta shiga gida. Ba shiri ta yi cikin gida da gudu tana ihu. Alhaji Zakari ya kalli Abdullahi ya ce, kai kuma daga yau sai yau kan na koma ganin kafa ka a gidan nan, idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Abdullahi ya durƙusa gaban Alhaji Zakari ya ce, Abba, dan Allah dan Annabi ka ceci rayuwata ka bani Haniya. Abba, idan ka hana aure na da Haniya ban san inda zan jefa rayuwata ba. Alhaji Zakari ya ce, ka mutu na ce, in dai sai na baka auren 'yata Haniya za ka rayu, ba za ka taɓa rayuwa ba a duniya. Ina kuma gargaɗin ka kar in kuma ganin ƙafarka a gidan nan, da fatan ka ji abin da na ce maka. Abdullahi zai kuma yin magana, Alhaji Zakari ya tafi sai ya bar shi a nan wajen a tsugune, ya tashi ya shiga motar sai ya tafi gida.
Alhaji Zakari yana shiga cikin gida ya tarar da Haniya ta kwanta akan cinyar ummanta tana kuka. Nan fa ya kama bala'i, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Hajiya Umma ta ce, "Haba Alhaji, ka zauna mana ka huta, daga shigowarka sai ka fara masifa, kana faman faɗace-faɗace, komai abi a hankali ai yafi." Alhaji Zakari ya ce, "Dole in yi faɗa, kin san abin da Haniya take shirin janyo mana ne? Haka kawai ta tattago mana bala'i muna zaman mu lafiya?" Sai ta kalle shi ta ce, "Wani irin bala'i kuma take son janyo mana?" Alhaji Zakari ya ce, "Ɗan gidan maiya take so ta janyo mana shi ta kawo mana gida." "Wace ce maiya kuma? Kin manta mai yadda ta liƙe mana a dangi?" "Na manta kowace, ta kwanta min a rai, don Allah ka tunasar da ni wace ce." "Zan tuna miki sunanta yanzu nan. To, Hajiya Bilkisu Mayya, ɗan taniye take so ta janyo mana shi." Hajiya Umma ta riƙe baki ta ce, "Wani ɗan nata a ciki?" Ya ce, "Abdullahi mana." "Wannan fitsararren yaron? Duk cikin 'ya'yanta ba wanda ya kai Abdullahi rashin kunya. Ita ko Haniya me za ta yi da Abdullahi? Haka kawai mu haɗa dangi da tarkace da yayi?" Haniya kuwa da ta ji an kira mahaifiyar Abdullahi mai ya, jikinta yi sanyi, ko cikakken motsi ta kasa yi, sai maimaita abin take yi a cikin ranta. Tana faɗin, "Hajiyar Abdullahi ce maiya? Anya ko wannan maganar gaskiya ce, ba shari aka yi mata ba? Don haka abbanta ya ce ta rabu da Abdullah? Kai, wannan magana ba gaskiya ba ce, kawai dai sun tsani hajiyarsu Abdullahi, shi yasa suke neman sharrin da za su ƙulla musu." Hajiya Ummu ta ɗago kan Haniya ta kalle ta ta ce, "Haniya, me yake damun ki? Kike so ki janyo mana masifa muna zaman mu lafiya? Ke ku Haniya, me kika gani a wajen Abdullah har da kika ce kina son sa?" Haniya ta ce, "Umma, kyawawan halayensa na gani har na yi sha'awar aurensa. Don Allah Umma, ke da Abba ku bani goyon baya in auri Abdullah." Hajiya ta ce, "Haniya, ke yarinya ce, ƙurciya tana ɗiba ki. Duk illa da nake so in fahimtar da ke akan auren Abdullah ba za ki gane ba, sai nan gaba za ki san mun yi miki gata idan muka hana ki auren Abdullah." Haniya ta yi shiru ta ce, "Umma, yanzu da gaske Hajiya su Abdullah mai ya ce?" Kafin Hajiya Umma ta yi magana, Alhaji Zakari ya ce mata, "A matsayinmu na iyayenki za mu yi miki ƙarya ne?" Azaro, assalamu.